Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku labari na a yanka aka ce wasa farkon wasa farin girki ya ce an yanka ta tashi, ganin cewa a yanzu fa an dafa shirin nan da aka sani mai dogon zango Labari Na, ganin cewa yanzu an koma gidan Sifir da shi da matarsa da ya fi ƙauna, wata kwan Sumayya fa kenan fa, da shi da fara gaddama fa. To fa anan fa ake yin ta, ganin cewa Prezo yana son Sumayya, ganin cewa zai iya bada rayuwarsa, shi ma Raba Gaddama shi ma yana son Sumayya, duka akan mutum ɗaya. To amma masu kallon mu, sai ku gyara zama, ganin cewa a yanzu fa namiji fa baya auren mata, namiji mace ba ta auren maza biyu, ganin cewa dole sai dai ta auri namiji ɗaya, ganin cewa a yanzu Sumayya za ta zaɓi Raba Gaddama ko kuma Prezo. Sai dai Prezo idan dai Sumayya ba ta zaɓe shi ba, zai iya hallaka kansa. Amma to mai sauraro, gyara zaman ka don ka ji mun kawo muku cikakken labarin nan da kuka sani na
Sumayya da ita da Raba Gardama da mijinta Prezo. To fa, idan ba za ku manta ba, daman ana koma.
To fa, sai dai masu kallon mu da sauraron mu, ci gaba da bibiyar mu ganin mun dora muku cikakken bidiyon nan. Amma yanzu zamu koma gidan Alamin Mai Nasara, ganin cewa Alamin Mai Nasara ya ban kwana da wannan shirin mai dogon zango. To fa, Alamin Mai Nasara ya ban kwana da wannan shirin mai dogon, ganin cewa a yanzu fa tunda ya riga ya saki tsohuwar matarsa da kuka sani, Dr. Maryam, kuma a yacca ga kuma Dr. Asiya, ganin cewa a yanzu fa ga Maryam, ga Asiya, kuma ga Alamin Mai Nasara, ganin cewa Alamin Mai Nasara akan fa Maryam fa ya rasa rayuwarsa, kuma akan Maryam fa zai iya bada rayuwarsa. Idan ba za ku manta ba, mahaifiyar fa Maryam fa akan soyayyarsa da Alamin da Maryam, ganin cewa aka ta samu paralyze fa. To fa, sai dai Alamin Mai Nasara fa ya yi asarar kuɗaɗe da yawa, kuma ya yi asarar rayuwa, ganin cewa annabi mata ta yi da ya saka fa ba zai iya sakinta ba, amma saboda haka ya bi umarnin mahaifiyarta. To fa, sai dai anan aka tsaya a wannan shirin mai dogon zango da kuka sani, sai dai ya mana ban kwana shikenan fa. To fa, bara mu ƙara tsunduma cikin shirin mai dogon zango da kuka sani, Labari Na na Prezo da ita da Sumayya da Raba Gaddama. Sai dai Raba Gaddama a yanzu fa ya dafa da ƙarfin sa, ganin cewa fa muddin fa sai ya kasa Prezo fa. Sai dai shi ma Prezo fa ya da zafin sa, ya ce muddin sai ya kasa Raba Gaddama, ganin cewa fa shi fa idan bai auri Sumayya ba fa zai iya hallaka kansa. To fa, daga bakin Prezo fa ya ce fa muddin fa idan Sumayya bata zama mallakin sa ba, to zai yanka kansa kuma ya hallaka kansa ko kuma ya rataye kansa. To fa, shi ma Raba Gaddama ya ce fa shi fa sai ya kasa Prezo, ganin cewa shi fa Prezo fa dan gidan talakawa ne fa, kuma shi dan gidan daula ne, kuma gidan sarauta fa. Sai dai Prezo fa ya cika alwala, ya ce fa kai sarauta ba ta mutum fa, ganin cewa fa shi fa dan alhajin Allah ne fa, idan ba zai manta ba fa. Shi fa mahaifinsa ya mai alƙawari, ganin cewa idan fa ya shiryu fa za a bashi Sumayya da hanka, za a bashi Sumayya hannu bibbiyu fa. Sai dai kawai kai wani kaja a jawo zaka zo ka ce wani zaka sani. To fa, sai dai rikici fa ya balle fa a cikin shirin na bayan zango da kusa fa. Ga Prezo fa, ga Raba Gardama, kuma ga Sumayya. Sai dai ita Sumayya ta yi shiru, ganin cewa ita bata zaɓi kowa ba, ganin cewa idan ta ce tana son Raba Gardama fa, Prezo fa zai iya hallaka ta, kuma idan ta ce tana son Prezo fa, shi ma Raba Gardama zai iya haɗiyar zuciya fa ya mutu. Amma mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku cikakken bidiyon nan da ya faru wannan shirin Labari Na fa. To fa, mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha mai albarka, ina mai roƙonka ka dangala mana alamar ƙararrawar ta. Amma mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku cikakken bidiyon nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.